Allah, Amatullah kenan.
Binta Musa, lafiya dai na ga yau yanayin gidan kamar ana zaman makoki, lafiya?
Baki sani ba?
Me ya faru?
Amatullah ne ta rasu shekaran jiya. Abinda inda ranka an kai ana faɗa.
Amatullah, me ya same ta? Yaushe? Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Na shiga uku. Amma anya ita ce?
Shi ne abin da muke tunani kina abin da ya ɗora mana kai sosai ke. Ko da shike muryan Ibrahim ta zo tana magana ana gobe da kashe ta. Ta ji tana waya akan cewa a bata 200,000 ka bi ta tuwo.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi haka Maryam ta ce.
To za ta mata ƙarya ne, ku dai rayuwar nan kawai ku ga mutum.
To, masu zuwa sai su taso, ga mota nan ya ƙaraso.
Amatullah sai haƙuri, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah.
Albada, albada, Allah ya saka.
Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Gaskiya bai kamata a kalli Amatallahi a haka ba. Na tabbata akwai ruɗani a idanuwan mutane da suke yi mata wani irin kallo a cikin labarin mutuwarta. Wanda kuma idan aka zo batun addini ba wacce ake tunawa sai Amatallahi. Gaskiya wannan abin bai yi ba. Wato mun yi waya da ita kwana 2 da suka wuce kafin rasuwarta. Nake ce mata na yi aure, ta zo ta ɗora wa matata karatu. Sai take ce min nawa zan biya ta. Sai na ce to ki zo gida sai mu yi magana. Sai ta ce a'a, zuwa ba matsala ba ne ba, kawai dai mu yi ciniki. Na ce to nawa zan baki? Sai ta ce zan bata 250,000. Da ƙarfin gwiwarta, serious sosai. Sai nake cewa da ita, a yaushe kika koyi barazana haka? She ta ƙyalƙyale min da dariya. A taƙaice dai ta min alƙawarin cewar za ta zo ta koya wa matata karatu. Ashe dai Allah bai yi ba.
Dama da ita kuka yi wannan wayar da kai?
Kamar ya, dama ta gaya maka ne?
Ai wannan wayar da kake magana a kai, ita aka gaya wa baba an ji Amatan tana wadda baba ya ɗauka a matsayin tana yin magana da wani za ta kai masa kanta kyauta, shi kuma zai ba ta 250,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya share fagen da sanadin mutuwar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka aka ɗauka? Kaga kira min baban.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah,
‘Yar makaranta Amatullah. Ba ruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah, baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah, baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar.
Ina ga fa na san wanda ya kashe Amatullah.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai da gaske na san wanda. Ni fa rabon da na kalli bal na manta wallahi. Wa yanzu kaka yana madari ne?
A wannan kaka ya daɗe da tafiya. Kai ma kwana biyu kalli ballin ba kenan dai haka ne.
Wallahi tun kaka yana madari. Ana ɗauka yanzu yana buga.
Na Kaka yanzu ai bal tafi ba ai sanan masa ne ma can abin nan.
Yana ina ne yanzu?
Baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Me haka?
Wai dama akwai irin wannan product ɗin a gidanku haka?
A'a, ba a gidanmu ba ce. Nan take shiga da ta yi duk uzurinta.
Eh.
Ga islamiyyar su can wajen?
To ya za a yi ni fa ina ciki ba.
A wala wannan ba irin taku ba ce wallahi, ba ka ganta da niƙab ɗinta ba?
Kai kana da problem, akwai wata mace da tafi ƙarfin namiji ne? Duk wannan niƙab ɗin da kake gani cire shi muke ma ajiye a gefe ba.
Ba ka da kyau kenan.
Ba ka da kyau. To na ji in dai haka ne ka haɗa ni da ita, ni kuma zan baka mamaki.
Za ka bani mamaki ko zan baka mamaki?
Ni nake gaya maka wannan, ni nake gaya maka mutumina.
To ai shi kenan. Amatullah, wannan abokina ne, sunan shi Kamal, ɗan Zaria ne. Ran nan da ya ganki ya matsa mun wai lallai sai na haɗa shi da ke. Ni kuma ba yadda na iya, amma na gaya masa zai iya yiwuwa fa an ba da ke. Ya ce lallai lallai sai na haɗa shi da ke. To Allah ya sa dai ranki ba zai ɓaci ba.
Haba yaya, me an ɓacin rai? Ba dai ka yarda da tarbiyyar shi ba?
Anyway, gashi nan dai zan bar ku. Kamal, Allah ya ba da sa'a.
Wai irin dole sai ya haɗa ni ɗin nan.
Da zan haɗa ku zan kawo ka wajenta ne? Eh?
To shine.
Ba zan kawo ka wajenta ba, ko? To, Kamal, ga ka ga Amatullah. Yanzu dai zan bar ku. Allah ya bada sa'a.
To shi kenan abokina, sai na shigo din. Amatullah. Ya aka yi? Kunya ta kike ji shine ke tare rufe idanu haka? Kin san fa irin ku fa. Ko? Ya kamata dai ki bani dama.
Wai me kake gaya mata ne ya kuka daɗe haka?
To mutumina, ko me zan gaya mata ta ji daɗi, ai shi zan faɗa mata. Ka san fa kowace mace fa da irin abin da take so.
To ita me ta gaya ma?
Eh to, ta ɗan tsaya dai tana min wasu maganganu, nake gaya mata cewa ni mutum ne mai son kaina. Kuma wannan dalilin nake roƙon Allah kada ya hana ni ita. Sai take gaya min cewa to me dalilin nawa? Sai nake gaya mata ni mutum ne mai son kaina kuma ina tsoron kada Allah ya hana ni ita saboda wannan dalilin. Sai muke magana da ita take gaya min me son kai. Sai nake gaya mata cewa ke mace ce mai kamun kai da kuma addini. Hakan ne ya jawo hankalina a gare ki. Duk da cewa ni ɗan swags ne, amma hakan bai hana ki damar cewa kin saurare ni ba. Kuma kin ga ya kamata a ce ke ce za ki ladabtar da ni. To ta wannan hanyar na samu ne nasara har kaga mun daɗe.
Gaskiya mutumi na kayi nisa wallahi.
To ya zan tsaya kusa? Bacin na nazarci mata sosai. Ai duk abin da ka lura mace tana da shi, to kai ka nuna mata baka da shi, sai a zauna lafiya.
Haka ne, haka ne baƙinka.
To yanzu ina maka ne?
Sai mu ci abinci.
Akwai kuɗi a jikinka ne? Wato abokina, adashin da na zuba fa ya kamata in ɗauke shi akan yarinyar.
Ban gane ba.
Ai gobe zan sheke aya da ita.
Matsala ta da kai ɗaya, kana rayuwa a cikin mafarki.
Kai ne kake ganin mafarki, ka bani nan da zuwa anjima ka gani. Zan baka mamaki.
Anjima fa kace.
Ƙwarai ma da gaskiya. Kana mamaki ne?
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bayan mun gama cin abinci, sai muka zo gida ya ajiye ni. Bayan kamar awa 2 sai ya kira ni a waya. Sai yake gaya mun ga yarinyar nan za ta zo wajensa hotel ta same shi. Sai na ce ƙarya ne. Sai ya rantse min da Allah. Duk yadda ake ciki ma in ya fito zai gaya mun. Bayan awa 1 da ɗan wani abu, sai na ji shi a ƙofar gidanmu, na ji hon ɗin motarsa.
Ah, mutumin ya kai?
Da aka ne.
Wala lafiya lau.
Wai kana nufin har ka wuce wajen ne?
Na wuce wuri, kai wannan yarinya tsinan yarinya ce ba.
Ban gane ba.
Ha ba yarinya sai ka ce dutse kai ta haɗa ta da Allah. Har durƙusa ƙasa na ina ba ta haƙuri, duk abin da na zo mata da shi sai ta kawo min aya ko hadisi.
To amma dai ka kai ta gida, dan kar ka ce za ka ba ta kuɗin a daidaita sahu dan ta hana ka.
In kai ta gida? Ha ba, tun kuɗe ta ma na can gefe ni na fito ma na tafiya ta ta faɗi a jikin bango.
Kai gaskiya amma dai baka da kirki wallahi.
To ni baka ga abin da ta yi min ba?
To yanzu ai za ka ji kunyar ƙara haɗa ido da ita.
Kunyar haɗa ido da ita? To ni me zai ƙara ma haɗa ni da ita? Ok, dariya na baka ko?
To kuka zan ma?
To ba damuwa. Ni kaga daga nan ma fa wucewa zan yi ma fa. Kuɗin asarar ɗakin ma da ni Allah ya isa kawai.
Shikenan. Bacci nake ma ka taso Sai mun yi waya kawai.
To ya zami ne sai mun yi magana? Anya mutumina ba kai ka zuga yarinyar nan ba ma kuwa.
Oho maka, ni da ne gaba. Lokacin da na samu labarin mutuwar, abin ya ɗaga mun hankali. Sai na fara saƙe-saƙen yadda zan yi. Sai na yi tunanin in saka 'yan sanda su je su kama shi ne ko kuwa. Sai na ga idan na yi haka, duk da dai ya gaya mun ba da gangan ta mutu ba, tunkuɗe ta ɗin da ya yi ne ta faɗi ta bugu ta mutu. Amma duk da haka sai na yi tunanin niyya za a yi na fita. Duk da na san cewar bai san da wannan abun ba, tunda shi yana Zaria. Ɗazu sai nake samun labarin a rediyo. Hankalina ya tashi, sai na kasa jurewa. Yadda Amatullah take taka tsantsan da rayuwarta, a ce ta mutu da wannan baƙin fentin, ba zan ji daɗi ba. Ɗazu muna zaune a ƙofar gidan su Munzali, sai ga wasu ɗalibai 'yan makarantar su Amatullah Sun zo wucewa da niƙab. Sai yaran da suke wasa a kusa da mu suke musu waƙa suna tsokanar su, suna cewa niƙab ɗin na ƙarya ne. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, "Kun ga abin da Amatullah ta jawo mana ko?" A lokacin da ta faɗi haka, sai hankalina ya ƙara tashi. Sai na ji a raina ba zan iya barin Amatullahi ta tafi da wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya baka kyauta ba. Da har ka ɗauki ƙanwarka ka haɗa ta da wanda ka san cewar manufarsa ba mai kyau ba ce.
Wallahi na san ba zai taɓa samun abin da yake nema a gurinta ba ne.
To kai in ban da ma abinka, yaya za ka bar mutum ha kawai ya zo ya ci bilis ya tafi ko dan abokinka ne?
Ba batun abota ba ne, batun makomata ne. A baya na sanar da abin da ya faru, amma a yanzu ba na batun makomata. Gara ko meye a mun akan in bar Amatullahi a kallon da mutane suke mata.
Kunga, abin da ya kamata mu tashi za mu mu je 'yar akwa mu sanar da jami'an da suke wannan binciken wannan labarin. Ko ba haka ba?
Wannan zancen naka shine kawai ita ce mafita. Ku tashi mu tashi. Tashi tashi tashi.
Dankari. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Yanzu dama ka san wannan magana amma ka ɓoye har tsawon wannan kwanakin?
Ai na riga na gaya maka dalilina.
Dalilin ka na banza, dalilin ka na wafi. Wannan dalili ne? To bari ka ji. Wallahi sai mun caje ka. Dole kai ma mu riƙe ka a matsayin wanda ya ɓoye mai laifi.
Yallaɓai, ko ma me za a yi mun sai dai a yi mun. In dai hasken Amatullah zai dawo a idon mutane.
Ah! To shikenan. Yanzu a gurguje za mu tura Zaria. Za mu tura maza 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 a kamo shi, a kawo shi yau yau ɗin nan.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala.
Ni na san cewa Amatullahi ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Kuma na san cewa Allah zai wanke baiwarsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.